Tofa, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi abin mamakin da babu wani shugaba da ya taɓa yin shi a ƙasar Nijar yayin zuwan shi jihar Zandar wajen gudanar da bikin sallar Trua'ut. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ganin irin abubuwan mamakin da suka faru a jihar Zandar wanda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya gudanar. Amma yanzu mu kalli cikakken wannan bidiyon yayin da aka tarbi shugaban, inda har ya kai ga yin jawabi, ya gudanar da shibkashi a cikin ɗan gajeren bidiyo.
Ina yi muku duka godiya da wannan taro da kun ka yi tun hilin jirgi mun ka shigo garin Zandar, mun ka iso nan. Wannan ranar da muke nan muna girmamawa, rana ce mai ma'ana.
Sabida abu ne wanda muka ji daɗi sosai a Damagaram. Mun ji daɗin wannan zawar da ya, sabida abu ne da ya kawo shawa, aka yi murnar shi a kaf ƙasar Nijar da ya hau iko Zandar ya fara zawa. Kenan mun yi alfahari da shi, kuma muna mai addu'a Allah sa abu ya ci gaba.
Wannan abu ne wanda yake ba zato, shi da kan shugaban ƙasa ne ya zaɓi zuwa Damagaram a cikin wannan lokacin wanda yake mutane suna jiran shi zo, Allah ya kawo shi, kuma kowa ji daɗi da jama'a da kowa yake murna.
Kun shaida al'ummar jihar Damagaram suke nuna farin cikin su da cewa tun bayan hawan mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, jihar Zandar ce ya fara ziyara. Lalle wannan abun alfahari ne, duba da cewa ba a taɓa yin wani shugaban ƙasa ba wanda ya samu soyayyen masoya 'yan ƙasa 'yan Nijar kamar wannan shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda muka shaida muku a farkon bidiyon, shugaban ya gudanar da wani abin mamaki wanda ba a taɓa gani ba tun bayan hawan wani shugaba a ƙasar Nijar. Bayan gudanar da bikin wannan sallah ta Trua'ut wadda aka gudanar a garin Damagaram, shugaban ƙasa ana kammala wannan ziyara, shugaban ƙasar ya kai ziyara daban-daban wurare daban-daban inda mutane ba su yi tunanin zai kai wannan ziyara ba. Ya fara dai da kai ziyara ne fadan mai martaba na sarkin Zandar, inda ya kai wannan ziyara, inda mai martaban da kanshi har ya bashi kyauta daban-daban, inda an bashi kyautar Alkur'ani, an bashi kyautar doki na hawa. Bayan kammala wannan ziyara, shugaban ƙasar General Abdurrahman Tchiani ya wuce har garin Murya, inda ya kai ziyara a gidan Prime Minister Ali Lamine Zeine, ministan kuɗi na ƙasar Nijar. Prime Minister Ali Lamine Zeine dai ya karɓi baƙuncin shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Wannan abun babban abun alfahari ne. Bayan kammala ziyarar ta gidan Prime Minister, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya sake kai wata ziyara
A gidan Alhaji Ɗanfeti, mai ba shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani shawara ta musamman. Bayan kammala wannan ziyara, shugaban ƙasar bai tsaya daga nan ba, sai da ya tattaki zuwa gidan magajin gari na Murya, inda nan ma ya kai mashi ziyara ta musamman, inda shugaban ƙasan gaskiya ya ba mutane mamaki a matsayin shi na shugaban ƙasa har zai yi tattaki zuwa gidan magajin gari domin karrama shi kuma domin su gaisa da juna. Wannan gagarumin abin da ya yi a cikin ƙasar a cikin jihar Damagaram ya ba mutane da dama mamaki, duba da cewa al'ummar jihar Damagaram a gaskiya sun nuna ma shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani soyayya irin wadda kowa bai yi tunani ba. Mutane da dama suna tunanin zuwan shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ba zai samu irin waɗannan mutanen da ya samu ba, kuma shi ma shugaban ƙasan ya tabbatar musu da cewa lalle adalin shugaban ƙasa ne. Wannan ziyara ce dai wadda za a cewa ba a taɓa ganin wani shugaban ƙasa wanda ya gudanar da irin wannan ziyara ba. Shugaban ƙasar duk wani gari da ya shiga sai ya kai ziyara wajen mahukuntan wannan garin domin tabbatar da cewa ba su goyon baya su ci gaba da mulki akan adalci. Shin me za ku cewa akan irin waɗannan ziyarorin da shugaban ƙasa ya kai, inda mutane da dama sun yi tunanin da an kammala wannan sallah ta Trua'ut shugaban ƙasan zai juyo ne ya koma babban birnin Niamey, amma kuma bai yi hakan ba, sai da ya kai ziyara gidan sarkin Damagaram, ya kai ziyara gidan Prime Minister Ali Lamine Zeine, ya kai ziyara gidan Alhaji Ɗanfeti mai bashi shawara ne na musamman, sannan kuma ya kai ziyara gidan magajin gari na garin Murya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A gaskiya anan ba abu abun da za a ce ma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani sai godiya ga al'ummar ƙasar Nijar. Kuma kuma za ku iya gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da wannan ziyarori da shugaban ƙasan
Ya kai. Babban abin da ya ɗauki hankalin 'yan ƙasar Nijar shine ziyarar da shugaban ƙasa ya kai gidan su Firaminista Ali Lamine Zeine, inda ya gana da ma'aifan Firaminista Ali Lamine Zeine da dukkanin iyalan Firaminista Ali Lamine Zeine. Tuni dai al'ummar ƙasar Nijar sun fara faɗin ra'ayinsu dangane da waɗannan ziyarorin da shugaban ƙasa ya kai a babban birnin Niamey. Yanzu sai ku tsaya ku saurari jawabin ra'ayin ɗan gwagwarmayar nan wanda aka fi sani da Shatkot dangane da wannan ziyara da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai a gidan Firaminista Ali Lamine Zeine. A sha saurari lafiya.
Masha Allah, masha Allah, kun ga zuwan mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani inda ya zo gidan su Lamine Zeine. Ali Muhammad Lamine Zeine, Premier Minister Chef du Gouvernement. Nan da kuke gani gidan uwayen shi ne. Gidan uwayen shi ne, famille shi ne dukkanan suka taru a wani ƙauye na Mirya, can na garin su Lamine Zeine. To shugaban ƙasa mai albarka sai da ya tattaki ya zo ƙauyen su Lamine Zeine. Nan kamar yadda kuka gani uwayen shi ne Ali Muhammad Lamine Zeine a wannan wuri. Ya zo ya gaida su, ya jinjina musu, ya ba su gudunmawa ta jinjina ta ban girma ga wannan famille na mai girma mai daraja Ali Muhammad Lamine Zeine. Kai, Allah ya sha zamanin shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani. Wannan shine ake ce ma shugabanci na gari. Wannan shine ake ce ma shugaba wanda ya san darajar na gaba gare shi, kuma sannan ya san darajar laccizawa, ya san darajar ƙasar shi ta Nijar. Wannan shi kaɗai ma abu ne na ayaba shi. Kuna gani mutane suna ta murna, suna ta shauƙi, suna jin daɗi. Yau shugaban ƙasa ya zaka gidan, ya zo ya jinjina musu, ya zo ya ga gida na Premier Minister uwayen shi. Wannan abu wallahi na yi farin ciki da shi sosai. Yan uwa, ku partager wannan bidiyo, yana da muhimmanci. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya kare mu na ƙasar mu ta Nijar, ya kare mu na shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani, Général d'Armée, da makaraban shi na CNSP, da duka malumman mu na Nijar, da duka 'yan Nijar. Allah ya haɗa kawunan mu. Wannan shine ake ce ma shugabanci na gari. Wannan shine ake ce ma son ƙasa. Wannan shine ake cewa shugaba wanda ya san kukan talakawan shi. Allah ya ja zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kamar yadda kuka ji daga bakin ɗan gwagwarmayar nan wanda aka fi sani da Shatkot, wannan babban abin mamaki ne, ko kuma mu ce abin da ba a saba gani ba ne ba a ƙasar Nijar. An yi shugabanni kala-kala kuma an nuna musu soyayya a cikin ƙasar Nijar, amma ba a taɓa ga wani shugaban ƙasa ba wanda ya ɗauki ƙafa da ƙafa ya kai ziyara a gidan ma'aikatan shi, ko kuma mu ce masu kama mishi aiki. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yana ta kafa abin mamaki a cikin ƙasar Nijar. Lalle wannan abin mamakin shine zai tabbatar muku da cewa wannan shugaba ba mulkin ba ne ke gaban shi, adalcin da yake so ya kawo ma al'ummar ƙasar Nijar shine gaban shi. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan ziyara da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai. Shin menene ya burge ku a cikin wannan ziyara da shugaban ƙasan ya kai a babban birnin Damagaram, tun daga farkon wannan ziyara na kama wasannin sallar Tura'ut har ziyarun da ya kai a cikin babban birnin Damagaram da ma jihar Damagaram gabaki ɗaya? Tunda ba iya Damagaram kawai ba ne ya kai wannan ziyara, har sai da ya wuce garin Murya, garin su shugaban ƙasa Firaminista Ali Lamine Zeine. Muna jiran ra'ayinku a commentaire, sai mun game a cikin wani bidiyo na gaba. Kar da ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV domin binciko muku duk abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwar ganin mun samo muku duk wasu labarai da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar.